Yi abin da ya kamata, mu yi tsakani da Allah, duk abin da za ku yi shi akan gaskiya. Saboda haka zan dakata a nan. Wannan alƙalai da aka rantsar, Allah ya shiga cikin al'amuran naku da namu baki ɗaya. Allah ya ba ku ikon kwatanta gaskiya ga al'umma. Assalamu alaikum.
Zan zama mai ɗa'a kuma zan tabbatar da biyayya ga Jamhuriyar Tarayyar Najeriya akan matsayina na alƙalin kotun shari'a Musulunci ta jihar Zamfara. Zan yi aiki na in kuma gabatar da ayyukana da gaskiya, iyakacin zarafina da ɗa'a bisa kundin tsarin mulki na Jamhuriyar Tarayyar Najeriya da kuma doka. Kuma zan yi aiki da dokoki, tsarin tarbiyya da ke ƙunshe a cikin jadawali na 5 da ke cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Kuma ba zan bar son zuciyata ya shafi aikina ba, ko kuma ya shafi hukunce-hukuncen da zan zartar ba. Kuma zan kiyaye, zan tsare, zan kuma kare kundin tsarin mulki na Jamhuriyar Tarayyar Najeriya bisa ga tsarin shari'a Musulunci. Allah ya taimake ni bisa wannan alƙawari. Ni wannan cewa zan zama mai ɗa'a da kuma biyayya ga Jamhuriyar Tarayyar Najeriya, da cewa zan kiyaye, zan tsare, kuma zan kare kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Tarayyar Najeriya bisa ga tsarin shari'a Musulunci. A matsayina na alƙalin kotun shari'a Musulunci na jihar Zamfara. Allah ya taimake ni bisa ga wannan alƙawari. Allahu Akbar.
Wannan rantsuwa dai mun ilmantu ƙwarai da gaske, domin wasu mu yanzu ne muke jinta da Hausa, mun saba jinta da Turanci, mun saba jinta da Turanci kusan koyaushe. Amma yau mun ji abin da ke ƙunshi cikin oath of office da alƙali ya ba. Alhali Bello Abdullahi Bello, to masha Allah. Alhali alƙali Muhammad Uwaisu, yanzu Muawiya Uwaisu shine ke tsaye yanzu, yayin da mai girma Kadi Honorable Dr. Ahmad Muhammad.
Ya gaisa da alƙalai zai samu albarka. Allah ya taimaka.
Muna godiya ƙwarai, Your Excellency. Wato title ɗin da na faɗa na Amnu akwai ɗan gyara, aka ce garkuwar shari'ar Musulunci suka ce sun bayar ba, amma dai kusan
Labari suna son kashe kashe musu lafiyarsu. Abinda dukkan su masu wannan ɓatanci babu wanda zai kawo hujja ga wannan suka ko ɓatanci. Kuma yana ƙalubalantar duk wanda ke ganin cewa akwai wata kotu ta yi kuɗin jama'a ko wani alƙali ya ci hanci, to ya kawo su gaban mai gani ba hukunta su. Don haka muna ƙara godiya ga Allah akan wannan. Muna kira ga alƙalai da su ci gaba da wannan aiki akan gaskiya, da kawar da kansu daga dukkan wani mai suka ko ɓatanci. Idan sun dage sun yi gaskiya kamar yadda Allah ya ce, to Allah zai musu maganin duk wani mai suka. Kuma yana ƙara jawo hankalinku da muku gargaɗi kan samar da tsaiko wurin shari'a. A riƙa biyan wannan kundi da muka ba ku don ƙara shari'a cikin lokaci. Kada alƙali ya riƙe shari'a da gangan ya ƙare ta bayan kuma ya gama komi na bincike. Idan ya haka ya zalunci.
Kuma yana ƙara muku nasiha kuma kada alƙali kuma gaggauta yin shari'a ba tare da ya bincike ba. Shi ma yin haka zalunci ne, don za a kai ga a ba da haƙƙi wanda bai cancanci a bashi ba. Sannan alƙalai, ina muku nasiha akan uwayen mata. Shari'a rabuwar aure, haƙƙin ciyarwa, jayayya reno da sauransu. Duka ta shafi mata. A riƙa tausaya musu, a bari shari'u suna daɗewa, wacce mace tana yawon kotu, ita ba ta gidan mijinta, kuma ita ba a sake ta ba. Wannan kuskure ne. Amma duk da haka ba fa na ce a taimaki mata ga shari'a ba. A abin da ce da a adalci. Ga cikin nasarorin da muka samu a cikin wannan shekaru da muka zo, Allah ba mu wannan mulki shekara 6, mun buɗe kotun shari'a Gusau, mun buɗe wata shari'a kotu Gusau, mun buɗe shari'a kotu Damba, kuma insha Allah kamar da faɗi bara muna nan muna ƙoƙarin mu buɗe shari'a kotu Birnin Ruwa Gusau don a rage cunkoso ga kotun kan wuri. Kuma haya shari'a court Sabon Gari Ƙauran Namoda ita ma don a rage cunkoso a kotun shari'a Ƙauran Namoda. Wanda ya kawo tsaiko na cin buɗe su bara har zuwa yau shine saboda rashin samun wurare, amma ciyaman na Ƙaura na yanzu ya mana alƙawarin cewa akwai gida Sabon Gari Ƙaura Local Government zai gyara mana shi kuma zai samu da kayan aiki don ganin wannan kotu ta fara aiki. Na roƙon Allah saka masa alkhairi, kuma muna roƙon gwamna ya ƙara godiya ga ciyaman. Wanda tun bara buɗe saboda rashin samun wurare, buɗe su saboda rashin samun wurare. Amma insha Allah mun ga kaɗan za mu buɗe su. Kuma a nan shari'a court appeal mun buɗe wani sashi na sulhunta shari'un da suka daɗe ba a ƙare su ba. Sashen da muka kira sashen sulhu. Ƙarshen jagorancin wani Kadi Umar Shetu, wani Kadi Kabiru Hafizi da wani Kadi Isa Hamza. Kuma cikin ikon Allah an sulhunta shari'u masu yawa da suka daɗe ana yin su ba ƙare su ba, musamman na gado. Abokan jayayya da yawa sun amfana da wannan sulhu. Kuma yanzu haka mun kammala gyaran dokokin wannan kotu wanda ake aiki da su kusan tun ba a heni ba ni kaina. Wato shari'a court appeal rules 1960 wanda muka ta aiki da su tun uwaye da kakanni. Kuma cikin ikon Allah mun musu gyara, wannan ana buga wani littafi mun kira shi shari'a court appeal rules na 2024. Insha Allah nan da wata guda za a raba mai alƙalai da manyan lauyoyinmu na a fara aiki da su. Muna godiya waɗanda suka taya mu akan wannan aikin, musamman Barista Mu'azu Shehu, ciyaman na lauyoyi na Zamfara, da kuma Barista Bello Galadi, sun taimaka mana ƙwarai wurin ganin wannan gyaran doka ya tabbata. Muna Allah saka musu da alheri. Kuma ina ƙara godiya ga abokan aiki na Honorable Kadi saboda ba dare ba rana suna taimaka mani da ba da goyon baya wurin samun wannan nasarori. Na kuma Allah saka musu da alheri. Kuma ina godiya ga ita Honorable Chief Judge da wanda chairman JSC da kuma dukkan membobin JSC da shi kwamishinan shari'a Barista Abdulaziz Sani SAN kan taimakon da suke mana koyaushe wurin ganin shari'a musulunci ta ci gaba a wannan jiha. Allah saka mu kowa da alheri. Ina godiya ga Chief Registrar ɗina da sauran ma'aikata na duka bisa ga biyayya da suka yi mani da jajircewa sauran aiki na ganin tsare-tsare na da manufofina sun cimma nasara. Daga ƙarshe ina miƙa cikakken godiyarmu ga shugabanmu mai girma gwamna, Alhaji Dauda Lawal, gwamnan Gusau, garkuwar shari'a musulunci, kan taimakon da yake mana kullum don ganin alƙalai da mu kanmu manyan su mun samu walwala kuma mun tsaye da adalci ga al'umma. Musamman abin sani ne da kai ta gabata mai girma gwamna ya biya mu dukkan kuɗaɗen mu na allowance allowance na kusan shekara 3 waɗanda da kuma kuɗin tafiyar da ayyuka wanda gwamnatin ta gabata ta riƙe mana ba ta ba mu ba. Wanda har ya kai mu da mu da haya kuma mun tsaya cik gaba ɗaya babu aikin da ke gudana a ma'aikatunmu. Amma gwamna mai ceton al'umma da zuwansa ya sa aka rubuta kuma ya biya mu wannan kuɗaɗe. Ba kuma yadda su Bello Shinkafi waɗi ba mun gwamna bashin ko kwabo. Muna godiya, Allah saka mu da alheri. Kuma ina tabbatar muku duk wata mai girma gwamna sai ya ban kuɗin tafiyar da ofis ofis ɗinmu, kuma aiki yana tafiya daidai a cikin jin daɗi. Muna roƙon Allah ya maka jagora. Yanzu haka mai girma gwamna ya ce mu rubuto mashi dukkan allowance allowance namu na wagga shekara ta kanta da mu da higher court haƙoƙinmu na da na alƙalai da magistrate, ya ce su ma zai biya mu insha Allah. Don haka alƙalai, ƙalubalen ku ne yanzu. Na san kuna addu'a ga mai girma gwamna. Za ku yi tsaye dare da rana ku ci gaba da addu'a gare shi da mataimaka ne, musamman mataimakin shi da sauran duka masu bashi goyon baya, domin Allah ya musu jagora ya kare shi daga sharrin duk masu sharri da masu zagon ƙasa. Kuma wannan ƙoƙari da yake yi, Na samu na kawo zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Allah ba shi nasara, ƙarfafa mashi, ba mu cikakken zaman lafiya a cikin wannan jiha da Najeriya gaba ɗaya. Ina ƙara sanar da al'umma cewa wannan gwamnan namu yana so kuma yana kishi kuma yana goyon bayan shari'a musulunci. Tarihi ya sani kuma jama'a sun sani. Kun san da mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar nan da Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, da gina kotunan shari'a musulunci a cikin shekara 2000. Duka kotunan namu yanzu sun lalace. Idan ka je kotunan mu za ka yi mamaki yadda ma alƙalai suka aiki, musamman kotunan mu na waje. Za ka isa kotu da alƙali da 'yan tako suna aiki tare. Kuma filin ya lalace, komai ya lalace. Amma zuwan shi ya mana alƙawarin cewa insha Allah da kotunan mu zai gyara mana su, zai ma gina mana sabbi, kuma ya gyara wannan headquarter ta mu da aiki. Wannan abin alfahari ne, muna roƙon Allah ya biya ka, ya saka mu da alheri. Kuma kamar yadda kuka gani yanzu, kwanan baya mai girma gwamna shi ya ba mu damar ka ɗauki wannan alƙalai da muka rantsar yanzu su 15. Wannan abin alfahari ne. Da ma'aikata wajen 300 mun ɗauke su kuma suna taya mu aiki. Sai da aka yi wannan gidan da mu da haya ko ba mu da mashara, ba mu da masinjoji, ba mu da akawunan kotu. Saboda me? Saboda an yi ritaya, wasu suna su duka ba ɗauka. Amma zuwan shi ya ba mu wannan dama ya sa muka ɗauka, kuma yanzu haka har sun fara aiki dukansu. Insha Allah muna cikin wata ba su albashi Allah ya yarda. Da girma gwamna da ƙoƙari naka, Allah ya cika maka shi, Allah ya taimaka maka, kuma Allah ya maka jagora. Ba su ɗaya ba, wannan sabila kamar da kusa ya faɗi, mai girma gwamna shi ba mu kuɗin yinta. Da ba don shi ba, wallahi ba za mu iya yinta ba. Haka mun gode, mun gode, Allah saka alheri. Don haka kamar yadda aka faɗa, kusa da girma gwamna ya kawo mana ziyara, muka ba shi garkuwar shari'a musulunci. Kuma mun ƙara da ta gwamna shi ne garkuwar shari'a musulunci. Duk wanda ke ganin gwamna bai shari'a musulunci ko yana kaza yana kaza, ƙalubale ne gare shi yanzu ya kawo mana hujja ko za ku ta. Ni na sani ya kira daga ni sai shi mun gaya da shi ne da za a ƙara haskaka shari'a musulunci da ya ƙara jaddada ta. Na sani kuma alƙalai sun sani, kowa ya sani. Na kuma roƙon Allah ya ƙara maka jagora, ya taimaka maka, ya kare ka da kariya cikin albarkar Alƙur'ani. Da ƙarshe muna roƙonka da cewa lokacin da tsohon gwamnati ta ba alƙalai masu da motoci, akwai alƙalai 31 wanda ba samu waɗannan motoci ba. Kusan shekara 2 yanzu haka. Muna roƙonka cikin adalcinka, su ma sauran alƙalan ba samu ba, a sauran ma'aikata na son a taimaka mana an samu dama su ma a sai musu motoci don su ma su ci gaba da zuwa aiki a cikin jin daɗi. Don za a ga wani alƙali da mota, wani yana hawan kabu-kabu. Muna roƙonka game da wannan taimako, Allah ya biya ka, Allah saka alheri. Wanda kuma tun da ka samu ka halarta, muna alfahari da wannan. Allah saka mana alheri, Allah mu jagora. Ina ƙara godiya ga duk wanda ya halarci wannan taro. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Da tradition ɗin kotu ya faɗa ko kuma suke yi shi ne cewa duk wani bayani da za a yi ya zamanto an yi shi a Hausa. Wannan yana da muhimmanci ganin cewa Zamfara garin Hausa Fulani ne. Saboda haka ni kaina daga ɓangaren shari'a. Yau an rantsar da alƙalai guda 15, wanda kuma an yi haka ne don ganin irin matsalolin da ake samu a kotunan mu. Na wani lokaci za a ga cewa shari'a wadda ya kamata a yi ta akan lokaci maybe wata ɗaya ko ma sati 2, sai da ya ɗauki shekaru ba a yi ba saboda ba ma'aikata. Wannan shi ne ga tunanina lokacin da Grand Kadi ya mun magana, na ce eh, ya kamata lalle a ɗauki ma'aikata don a inganta shari'a. To, yau an rantsar da ku kuma Allah ya ɗora muku nauyi na yin shari'a, na yin adalci ga al'umma. Kamar yadda kullum nake faɗi, yau a duniya ku ne masu shari'a. To ku tuna kuma Allah zai muku shari'a. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku tabbatar kun yi shi akan gaskiya.
Tsakanin ku da Allah. Ina son tabbatar muku, wai wani cewa tsoro wani zai maka wani abu, wallahi billahi in kana gaskiya ka babu wani mahalukin duniya da ya sai maka wani abu. Ba kuma in dai ka riƙe gaskiya, wallahi babu mahaluki a duniya da zai iya maka wani abu. Ina ƙara gaya maka. Na yi alkawari haka Allah cewa ba zan taɓa shiga cikin shari'a uku ba, ko a dan a zalunci wani, ko don a ci zarafin wani, ko da makamantansu. Saboda haka kun ji rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Wallahi duk wanda bai ba, to ya jira hukuncin Ubangiji. Yau a Najeriya duk matsalolin da muke fama da su, abu biyu ne za a yi, kuma wallahi aka yi su zai kawo ƙarshen waɗannan matsalolin da muke fama da su, na cin hanci, na rashin tsaro, na komai ake. Na farko, idan za a tsaya tsakani da Allah a duba alƙalai, a duba rayuwarsu gaba ɗaya, a duba aikinsu, a ga ya za a inganta aikinsu yadda babu wani wanda zai zo ya ce bari in ɗan sa wani abu ya ba su ya ja ra'ayinsu. Ya zamanto suna da albashi mai kyau, suna da makwanci mai kyau, suna da inda za su shari'an nan mai kyau, su kula da iyalansu cikin kwanciyar hankali, su tsara dokoki wanda komin girman ka komin ƙanƙantanka ka san cewa idan ka keta haƙƙin wani za a hukunta ka. In muka yi haka a Najeriya yau, to abu ɗaya ne zai rage, shi ne sai mu koma gefen 'yan sanda. Dan in su sun yanke hukunci. Yau idan za a zauna a duba 'yan sanda baki ɗaya, ka duba albashinsu, ka duba condition na service ɗinsu, ka ba su duk abin da ya kamata, wallahi ba za su anshi cin hanci ba, kuma za su hukunta ka ko kai waye. Kullum muna magana Turai, komi nasu yana tafiya daidai, komi a kan ƙa'ida. Me yasa? Saboda sun riƙe gaskiya. Mu imanin namu a baki ne, mu ta ƙarya, mu ta kabbara ta ƙarya, amma zuciyar ba shi ne. Yau ka je Ingila, kana ɗan Najeriya kana shiga Ingila, duk wani tunaninka ya canza, ka zama bin doka, duk girmanka ko kai waye. Saboda ka san idan ka karya doka za a hukunta ka. Kuma sai zamanto ma an fi tsanani wajen doka irin kana babban mutum a ce ka zo ka karya doka. Saboda kai ne ya kamata jama'a su duba su ga irin halayenka, me kake yi, ya kake tafiya da al'umma. Saboda nauyi ne da Allah ya ɗora maka. Saboda ka za ka yi tunanin kafin ka yi wani abu asha. Dan abun kunya ne a gare ka, ka kai wani matsayi amma ce yau kai ne kake karya doka. Yau ba mu da shi a wannan ƙasa. Yau idan ina gwamna sai in taka kowa yadda nake so dan ni ne gwamna. Lokaci ne Allah ya bani ɗan kaɗan. Yau in ka duba gwamnoni nawa aka yi suna da babu su. Sun dawo mun zauna kamar mu da ku. So ba wani abu ne wanda zai shiga kanka kana tunanin wai kai ka fi kowa. Wallahi ba ka fi kowa ba. Nauyi ne da Allah ya ɗora maka. Inda ka san nauyin, wallahi ko an ba ka za ka ce ba ka so. Ko haƙƙin maƙwabtaka. Yau in ka je Turai, yau idan ina so in yi zanen suna a gidana, wallahi sai na gaya ma maƙwabcina ɗaya, biyu, uku na gefen dama, na gaya ma ɗaya, biyu, uku da na ƙofa. Dan na san zan takura musu. Ƙila wata mutane ko wani zai zo ya oda ko wani zai wani abu.
Ai ba musulmai ba ne. Duk abin da musulunci ya shimfiɗa, wallahi shi suke. Imani ne kawai da ba su da shi. Shi sa kuma sai Allah yana taimakon su. Har yanzu mun kasa gane. Mu koma ma Allah mu yi abin da ya kamata. Saboda haka yau ɗin nan in ana neman gyara, to ku alƙalai ku za ku gyara a Najeriya, ku za ku shirya. Kamar da na faɗa, a jihata zan yi duk abin da zan yi da abin da Allah ya hore mun tabbatar da cewa duk wani haƙƙin ku na ba ku. Kuma sai ku kare haƙƙin al'umma, ku yi abin da ya kamata, ku yi tsakani da Allah duk abin da za ku yi shi akan gaskiya. Saboda haka zan dakata a nan. Wannan alƙalai da aka rantsar, Allah ya shiga cikin al'amuran naku da namu baki ɗaya. Allah ya ba ku ikon kwatanta gaskiya ga al'umma. Assalamu alaikum.
Ƙara jajircewa saboda dukan muna alfahari da su. Allah ya tsare muku, Allah ya shige muku gaba. Idan muka haɗu haka Allah ya haɗa mu a cikin aljanna. Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske.